Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kowa ya dare da rabonki, in ji masu iya magana. Shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa da kuma ilmantar da ku kan batutuwa da ke kai komowa a cikin ita wannan da'ira. Wadda baƙonmu a fuskokin da yawa daga cikin ku ba baƙo ba ne. Excellency Alhaji Hamisu Lamido Iyantama guda ne cikin fitattu ba a jihar Kano ba, a arewacin Najeriya, domin iyaye ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A fage na siyasa kuma ya kasance tsohon ɗan takarar gwamna ne. Duk da na manta jam'iyyar, amma idan muka zo cikin shirin za ku iya ji a cikin jam'iyyar da ya fafata. Alhaji Hamisu Lamido Iyantama, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.
Da fatan za ku biyo mu don jin yadda wannan shiri zai kasance. Ni sunana Ibrahim Isaac ɗan Uwarno, kamar yadda aka saba. To, Alhaji Hamisu Lamido Iyantama, a karo na biyu muna maka maraba. Al'amuran siyasa a wannan ƙarni za mu iya cewa kamar sun kace me. Idan mun ɗauko shirin daga mataki na gwamnatin tarayya, za mu iya cewa kamar abubuwa sun yi tsauri. Jam'iyyar da ke mulki a halin yanzu, APC, tun bayan zuwanta har zuwa yanzu, a kullum bisa ga alƙaluma na bayanai kamar karsashi da farin jinin raguwa yake a wajen 'yan Najeriya. Wasu ma tofin alatsi ne zaka ji suna ta yi, suna jin cewar kamar gara ma jiya da yau. Kuma bayan kasancewar ku iyaye a fagen masana'antar shirya fina-finai ta Kano da ake ganin fuskokin wasu daga cikin ku suna bayar da gudunmawa wajen wayar da kan al'umma, karo guda kamar inda muka faɗa ka taɓa tsayawa takarar gwamna. Kaga kenan kana da ruwa da tsaki a cikin batutuwa da suka shafi siyasar ƙasa. Menene ma'auni da zaka iya ɗora gwamnatin da ke mulki yanzu ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta fuskar nagarta ko akasinta?
To, alhamdulillah, da ɗan uwa Rano. Ɗan ƙari zan yi. Bayan takarar gwamna na riƙe jam'iyya. Ni ne shugaban jam'iyyar New Democrat na farko a jihar Kano.
ND.
Kuma a siyasancen dai na taɓa zama sakataren jam'iyyun adawa na Najeriya, CNPP. Functions ɗin su Maxi Oko. So wannan kaɗan kenan. Na taɓa zama acting national chairman na jam'iyya New Democrat na wasu shekaru. Kuma na taɓa zama spokesperson mai magana da yawun jam'iyyun adawa a jihar Kano.
Masha Allah.
Wannan ɓangaren sa kenan a siyasa. A batu kuma na ita siyasa ya ta sa gaba, ya ake ciki a wannan ƙarni, shine shi dai kuma yana komawa ga constitution. Kamar ni in zan yi magana na kan koma ga constitution.
Kundin tsarin mulkin ƙasa.
Kundin tsarin mulkin ƙasa da ya ba kowa dama 'yanci ya yi magana a bisa kan karan kansa. Na farko kenan, ko a ƙungiyance. Kuma constitution ya ba kowa dama ya je duk inda zai je i zauna mazauni a ƙasar nan. A duk inda kake so ka je ka tsuguna, kai kasuwanci ko kai sana'a ko kai karatu, constitution ƙasar nan ya ba da dama. Kundin tsari ya baka dama ka samu free movement, duk inda za ka je ka motsa, ana kana da kariya. To, constitution shine ginshiki na dukkanin zamantakewar da muke ciki a al'umma. An kafa gwamnatin APC, mu mun shiga mun yi APC dalilin ƙauna ta Buhari. In ban manta ba, duk wanda zai fito ice shi ya fara tallata Buhari har aka so Buhari, ba zai wuce waƙar "Sai mai gaskiya riko ɗan Najeriya".
Yau Najeriya riko sai mai gaskiya.
Yawwa, yau na to ai iyala shi yayi wannan waƙa. Kuma a cikin wannan waƙa akwai sunana a ciki. Domin da ya zo studio na Iyantama Multimedia, Ali Baba zai buga wannan waƙa. Ni da na ji Buhari za a yi wa waƙa, na ce to kuɗin da ake biya ni na yafi. A yi ta kyauta, ni ma gudunmawa ta kenan. Kaga tun baya kenan ma kafin a taho maganar APC. Mun daɗe muna bawa shi shugaban ƙasa wanda yake marigayi a yanzu, General Muhammadu Buhari, gudunmawa. To, tafiya ta taho, ƙasar nan ana ta rikici a ɓangaren siyasa. Obasanjo ya yi iya ƙoƙarinsa, aka ba 'Yar'Adua. 'Yar'Adua ya zo ya yi 'yan shekarun da zai yi, Allah ya karɓi ransa.
Jonathan ya hau. Jonathan ya hau, ya nemi ya ƙara tsayawa takara. A lokacin akwai wannan matsala da muka fuskanta ta Boko Haram. Babu yadda za a yi ɗan Najeriya mai kishin Najeriya ko ɗan arewa wanda yake kishin arewa, yake kishin jinsinsa da ƙabilar da ya fito, a wannan lokaci ya ƙara ɗaukan ƙuri'a ya ba Jonathan, domin irin abubuwan da suka faru ba sai na maimaita su ba, lokaci awa ɗaya ne ba shi da yawa. An ga kashe-kashen mutane da rayuka da saka bama bamai da harbin mutane ta inda ba a yi zato ba, yaƙi aka yi na fitar hankali. Amma al'umma mu suka ga cewar suna buƙatar canji saboda ba a samu sauƙi na tsaro a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ba. Jonathan shekarun da ya ƙarasa, abin da aka yi zato za a samu sauƙi na tsaro, kashe-kashe da sace-sace duk za a daina, to ba a samu wannan sauƙi ba. Sai ake ganin shi marigayi Muhammadu Buhari ai ya taɓa riƙe ƙasar nan, kuma an ga shi mutum ne mai tsari, mutum ne mai gaskiya, mutum ne wanda izo da abin da ake cewa war against indiscipline a wancan shekaru.
Yaƙi da rashin ɗa'a.
Da rashin ɗa'a. To wannan sai sa mutane suka ga yadda ya rinka taka mutanen da suke rashawa a wancan lokacin, da irin abubuwan da ya yi na mutanen da suke ɓoye abinci don ya tsada a fito da shi, da irin wayannan abubuwan da mutane masu iko ba sa son sa, amma talaka yana son sa, saboda ya kwatar wa talaka yanci. Wayannan su ne suka sa da aka yi juyin mulki ya karɓi ƙasar. To da ya fito a wannan karo, bayan ya wasu jam'iyyu aka haɗe kuma aka zo aka yi APC don a kayar da gwamnatin PDP, sai muka ga cewa ya dace, saboda wancan tunani mu muna yara, muna 'yan secondary school, mun san an yi wayannan abubuwa, sai muke ganin ai shine mai gaskiyar. Saboda haka waƙar yala ta tabbatar sai mai gaskiya din. To me ya faru da Buhari ya zo muka mara masa baya? In ban manta ba, duk mun yi APC. Kuma a wannan shekara da ya fito again, an ƙara yin wani kutun gwila, wato sai da aka zo dab da za a yi zaɓe, bayan su APC sun gama kashe kuɗaɗensu, in mai saurare zai iya tunawa, kawai sai gwamnatin Jonathan sai ta ce ai an ɗage wannan ranar zaɓen, kuma an dilmiye kuɗi, kuɗi sun tafi. Su kuma dama ba masu ƙarfi ba ne, haɗaka ne da ɗan wancan jam'iyyar da ɗan wancan jam'iyyar da wancan wanda ya taɓa gwamna da wanda ya taɓa ɗan majalisa, da duk aka haɗe aka zo aka tashi wannan jam'iyya ta APC. Cikin ikon Allah aka yi fushi, mutane suka ce su zaɓen ma ba za su fito su ba, tunda an gama shirin za a zaɓi Buhari, amma Jonathan ya ruguza wannan tsari. Na manta dalilin da suka faɗa a wannan lokaci na ruguza wannan zaɓe. Haka sa Atiku Abubakar da shauran manyan arewa da na kuɗin suka haɗu suka ce a ba za ta yi ba, babu kuɗi, bari mu zo mu ƙara ba da gudunmawa a ɗan wannan ƙarnin da kuɗin APC ya ƙare, a zo a yi zaɓe. To ba na mantawa, ina ofis ɗina, akwai wani Ismaila Afakallahu, shi ya zo ya same ni, don mun taɓa yin wani tafiya zuwa Bahar Organization, ɓangaren su wanda ya riƙe custom ɗin nan. Yawwa, to saboda haka da muka dawo, Afakallahu ya same ni a ofis, ce wannan tafiya ya kamata a zo a bada gudunmawa, mu tafi a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sunan ita jam'iyyar kenan. Na ce dawa dawa? Ya ce da shi da Rarara da Nura Hussaini da Baban Chinedu. Ni in jagoranci tafiyar, mu je a matsayin mu yan fim, mu je mu samu mu shigar da kanmu, mu kai jama'an mu su mara Buhari baya. Ba na mantawa na ce masa ai ba za ta yiwu ba Afakallahu, saboda yanayi da kuma ni ba na son in yi tafiyar da za a samu disappointment a cikin ta, wato a samu rashin aminci, a samu saɓani. Saboda haka ya tilasta dai na nema musu appointment. Ina jin wanda na yi wa magana a wannan lokaci yana raye, shine shugaba a yanzu na hukumar da take rarraba arzikin ƙasa, wato MB Shehu. Shi na kirawo, na ce masa muna da buƙatar mu zo, muna so mu gabatar da kanmu a matsayin za mu taimaka a ɗan wannan tsaikon da aka samu domin mu janyo hankalin mutane da suka ce ba za su fito su yi zaɓe ba, su fito su yi zaɓe, kuma za mu yi jingles da duk abin da ya kamata na media domin a taimaka mutane fushin da suke kai ya sauka, a fito a zaɓi Buhari. Haka shi ya ba mu appointment, MB Shehu, shi magana da Siya'u Darazau da Sahadi Sirka, aka ba mu dan na ce to ku ku tafi. Suka ce a tafiyan nan in babu kai iyan ma ba za a samu yadda ake so ba, ka zo ka shige mana gaba da Allah mu tafi. Na ce to ba komai. Muka dai yadda muka tafi, muka je muka same su. A ranar Buhari baya gari, amma mun samu Mun ga shi wanda iya haɗa appointment ɗin, MB Shehu a Buhari Organization Office, shi ya shiga da mu, muka shiga muka ga da ya Udaraza, wanda kowa ya san fitacce ne, mutumin Buhari ne a wannan gwamnatin ma, sarkin fada ne a fada shugaban ƙasa a wancan ma kuma haka ne. Lokacin in dai zaka ga Buhari yana ɗaya daga cikin masu iko da sa aka Buhari a wancan lokaci. To ya Udarazau muka yi canjin namba, muka yi alkawarin abin da za mu yi, aka ɗauko wasu kuɗi muka ce za mu yi jingles, shine muka yi wanda ake cewa ni na tsara shi: ina kira ga masoyana, sunana Hamisu Lami da Iyantama, ina kira ga masoyana, sunana Afa Kallahu, sunana Nura Husaini, sunana Babanci, sunana Ali Nuhu. Ali Nuhu ma baya gani, muka kira shi ya sa muryarsa a studio na akai. Su kuma su Afaka suka yi na bidiyo. To wannan zuwa shine wanda ya saka masana'antar Kannywood a cikin tafiyar APC, wanda ni na jagoranci wannan tafiya.
Wataƙila ama iya cewa shine matakin farko na shigar 'yan Kannywood harkar siyasa.
Idan ma dai da akwai, namu suka yi recognizing da mu ne muka je officially. Mu aka gabatar. Mun yi tafiya kafin wani wanda Ishak Sidi Ishak ya gabatar da mu. Muka je yan fim da yawa, amma bata karɓu kamar wannan zuwan da muka yi mu biyar aka yi recognizing ɗinmu ba. Mun yi waccan, duk yan fim sun je wanda suke sha'awar yin APC.
Duk da cewa bayanin ka ya sauka daga layin tambayar da na yi da zan ƙara mayar da kai kanta nan gaba kaɗan. Amma a wannan gabar bayanin da ka yi ɗin sai yake ƙara tabbatar da wani hasashe da Rarara aka ji kwanan nan yayi cewar dama duk 'yan Kano da 'yan APC ne kenan. Kaga duk.
Eh, ai a da mu yan APC ne. Amma abin da yasa na koro maka wannan tafiyar, ina so in taho maka ne tiryan tiryan har zuwa in amsa maka tambayar ka. Domin na san zaka zo wannan gabar. To amma ni ba dan APC bane, kuma ni dan fim ne, uba ne ma, ko in ce kaka ne ni a wannan masana'anta. Tarihin wannan masana'anta.
Kai ba dan APC bane?
A ni ba dan APC. Amma a APC akwai wanda zan iya zaba. Misali kamar Abba Gida Gida. Saboda yanayin ayyukan da na ga yana yi wa mutanen al'ummar jihar Kano da jihar daidai gwargwado, ba zan ce 100% ba, yana yin iya ƙoƙari. Ko dan shi zan iya zuwa in zaɓe shi a APC. Amma shauran ƙuri'una gaskiya ba dole ne su je APC ba. Domin ni ba yaro bane, ba zan tsaya na yi manyan maganganu ko maganganun da za su kawo hatsaniya ba. Ni ba dan APC bane, amma akwai wanda zan iya zaɓa a APC.
Amma kuma Rarara ce dukkaninku 'yan APC ne duka ne.
To ai ni kuma yanzu gashi na ce ni ba uban Rarara bane. Yanzu ban baka tarihin ya aka yi ma na kai Rarara Buhari Organization ba, ko ban baka tarihi ba? Ai ni ubansa.
Kai ne a lokacin kama kai shi gaba.
Ni na to ban baka, ka fa ji labari na tiryan tiryan yadda muka ji, ka fahimta?
A kafin wannan lokacin kenan shi bai ma shiga alaka da su ba.
To I don't know ko yana da ita, amma dai ni dai na je na kafa wannan ginshikin. Ya'u Darazo yana nan a raye, MB Shehu yana nan a raye, Hadi Sirika suna nan a raye, sun san ni ne leading din wannan tafiya. To alhamdulillah, wanda Allah zai rufa asiri ya rufawa, wanda kuma za su samu sutura sun samu, wanda zai arziki yayi. Amma ba duk dan fim bane dan APC. Ba kuma duk dan fim bane zai zaɓi Tinubu. Domin ni ma bana cikin su, sakamakon ba mu samu amsar da muke nema ba. Na farko dai, ni a matsayina na ɗan siyasa ina ganin cewar babban abin da yake zai sa komai ya samu ci gaba a ƙasar nan, a samu wanzuwar zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya, babu komai. Kullum wani maganganun ana yin sa a gidajen jaridu, rubutacciya da bidiyo da waye da social media da bidiyo da talabijin. Duk abin da ba a samu kwanciyar hankali ba, ko a zaman aure ko a neman ilimi, ba za a same shi yadda ake so ba. Inda da Tinubu ya hau, Buhari ya hau, da farko ya samu, shi sa na ce ma tiryan tiryan na to shi sa na faro ma tun daga Jonathan. Ai maganar rashin tsaro ce nema maganar Boko Haram. To so ne in to maka har zuwa amsar taka. To amma tun da ka da ni hannun agogo baya, zan kai ka inda kake so din. Gaskiyar magana, rashin tsaro ya dame mu. Faɗace faɗace da ƙwayoyi da ake ta shigo mana da isu ƙasan nan, musamman nan arewa Kano, a kullum su suke assasa manyan miyagun ayyuka. Wannan rashin tsaro na sace-sace, kidnapping, wanda 'yan uwanmu ne, ni kamar ni ina da jini da Fulani, ina da jini da bare-bare, kuma ni Bahaushe ne. To da wa zan yi faɗa? In ka ji ma a jikin sunana Hamisu Lamido, gani ake Lamido ma ta Fulani ce. Ka fahimci me nake nufi?
Haka.
To ni na ganin rashin zaman lafiya, wannan kashe-kashe, har yanzu Boko Haram bata kare ba, da 'yan ISIS ɗin nan da suka shigo, ta ina yake shigo da makama? Kullum ana faɗa gwamnati tana da masaniya, wasu su ce ba ta da masaniya, wasu 'yan siyasa ne, wasu ce a'a wasu mutane ne, ko ma su waye.
Gwamnati za ta iya maganin abin nan in taso a cikin sati ɗaya. Amma ba a san mu zauna lafiya ne, ana karkashe mu, ana kashe 'yan uwanmu. To wannan idan babu zaman lafiya, siyasan ma babu lafiya. Ɗan kasuwa bai da zaman lafiya, mai neman ilimi bai da zaman lafiya, wanda ike kwance a asibiti ma bai da lafiyar, shi ma bai da zaman lafiya akan rashin lafiyar da ike da ita. To gwamnati ta gaza, a gaskiya gwamnati ta gaza. Illa muna fata, na taɓa yin wani rubutu a social media, na ce zan zaɓi Tinubu idan har ya mana maganin, sai na zayyano aka samu wanzuwar tsaro aƙalla kaso 75, aka ce duk abubuwan da ake na rashin tsaron nan ya samu. Na ce in Allah ya da, in dai kafin zaɓe Tinubu ya eliminating ɗin rashin tsaron nan, Allah zan zaɓe shi. Na sa condition, na ce duk kayan abinci, a wancan lokaci ya kai shekara 1 da yin wannan rubutu, in duk kayan masarufi da suka yi tsada aka ce sun dawo aƙalla kaso 80 cikin 100 ya faɗi, ko kuma ya koma 50-50. In ana sayan abu 5,000 ya koma 2,500, in ana sayan abu 10,000 ya da. Na yi wannan rubutun, na zayyano abubuwan da yake damun talaka: man gyaɗa, ɗan magin nan, ɗan waken nan, wake da ake Su ne suka fi addaba, da kuɗin abin hawan nan.
Masarufi ne.
Gwamnati ta kasa kawo irin motoci da abin hawan da za a iya, in an kama lalatawa ake, a rinka lalata, ana sace kayan aikin ana siyarwa, a karya ma'aikatar. In yayi wannan zan zaɓe shi, a wancan rubutun da na yi. To amma a yanzu lokaci ya ƙure, babu lokaci.
Yanzu Ya ƙure, ba dama gyarawa.
Dan ƙwara na yi, kai ma ka san duk wanda ya ce nan da zaɓe za a iya maganin wannan tsaron, abin da muke gani a social media, yan kidnapping, yan uwa Fulani da suke kidnapping suna dukan mutane a social media, suna sakawa irin makaman da suke ɗauka suke nunawa gashi sun mallaka. Wani lokacin ma kaga wani jirgi baka san daga wace ƙasa ba ya shigo, ƙasar ku ne ba ƙasar ku ba ne, a haska cewar ga yadda ake kawo makamai ƙasar nan. Kamar ba mu da gwamnati. Abin tausayi ɗan Najeriya, kamar ba a taɓa yin wani shugaba a ƙasar nan ba, kamar babu masu faɗa a ji a Najeriya. Ana kashe mu, ana dukan mutanenmu a daji, ana raping ɗin mata, ana hanging ɗinsu, kullum muna gani. Amma matsalar da za a iya maganinta cikin wata 3, yau tun kafin hawan Buhari har yanzu ba a magance ta ba, tun lokacin Jonathan. Yaushe kake zaton kafin nan, kafin zaɓe, za a iya magance wannan matsala?
Amma kuma matakan da gwamnatin take ɗauka, ba ku gamsu cewar eh lallai tana yin ƙoƙari, watakil ana yi mata cin dunduniya ne, ta ana tana tufka ana warwarewa ta baya?
Na taɓa yin rubutu a social media, a handle ɗina na Facebook, na ba wa shugaban ƙasar Najeriya shawara. Na ce idan da ni ne shugaban ƙasar Najeriya, da zan tsaye da kowane aiki a ƙasar nan gabaki ɗayansa. Kowane irin project, kowane irin matsala, kowane irin aiki da gwamnati take yi, zan dakatar da shi. Za a shiga daji, za a ɗebo 'yan sanda, za a nemi volunteers, za a tafi sai an yi maganin tsaron nan kafin komai ya koma daidai. Za a tsanar da jirgi ma ya daina shigowa ƙasar.
Komai ya tsaya cak.
Motoci Koma ya tsaya. Kai ɗan Kano ne, eh, a dajin Rano akwai mutane suna nan, 'yan Rano su ɗebi makamai a tafi a turmushe mutanen nan. Na wancan ƙauye ma a tafi, wanda zai mutu i mutu, shahada ya yi. A yi maganin tsaron, ita gwamnati ta ba da backing na kaya da technical da manyan makaman da suke da ita, masu adda, masu barandami, a shiga a yi maganin makaman nan. Na taɓa rubutawa cewa idan fa ba a tsaye da komai a ƙasar nan an yi maganin tsaron nan ba, abubuwa suna tafiya, wallahi tallahi ba kawo hanyar magance tsaro ba. Priority ne shi. Idan babu tsaro, babu priority. Da tsaron da muke da shi shine idan Allah ya sa kai sa'a inda kake ba a fitina, shine wannan tsaron da kake da shi. Amma in kai rashin sa'a ka fada da inda shine majority yanzu a arewa, ka fahimta? Katsina ba zaman lafiya, yan uwanmu ne. Zamfara, Kebbi, Sokoto, Niger, Kaduna, in ka tafi su Taraba, su Adamawa, su Benue, kashe-kashen nan kullum yi ake. Akwai aƙida ta mutanen da su har ga Allah ƙabilanci ne. Ba wai 'yan kidnappers ba ne, ba 'yan Boko Haram ba ne, a'a, an tsani wani jinsi na wata ƙabila ne, ba a so ya zauna a wajen, sai ya bar wajen. Ni kuma sai na ga duk duniya tana ci gaba ne da karɓar baƙi. Duk wata ƙasa da ta ci gaba, da karɓar baƙi ta ci gaba. Matsayin Kano da ya kai a yanzu, karɓar baƙi ne.
Dan Sokoto ne da ɗan Zamfara da ɗan Kano da ɗan Maiduguri suka zo suka kafa Kano, da Bahaushen Kano da Fulani da waye aka kafa Kano ta zama abin da ta zama.
To amma yanzu me yasa Hamisu Lamido Iyantama zai yanke ƙauna da tunanin samun gyara cewar lokaci ya ƙure?
To in ana so, in ɗan uwa ne yana so ya tabbatar min cewar zai gyaru, ita gwamnati in ta saurare ni ta gyara kafin zaɓe, ai shine abin buƙatar mu. Ban yanke ƙauna ba. Yanzu ina son daga nan zuwa zaɓe duk wani mai laifi a kama shi, duk wani kidnapper a kamo shi, duk wani tashin hankali da ake a Maiduguri da Kaduna da Katsina, duk inda ake dajin nan a ce an kamo su. Naga sun fara yunkuri yanzu, amma yunkurin idan an kashe ko an kama 10, zaka ji an kashe mana sojoji namu na Najeriya 20 ko 10 ko 4. Ina sojojin Amerika da aka ce sun shigo? Ina technical shawarwari da aka ce za su bayar? Trump, shugaban ƙasar Amurka, barazana ya yi, shi ma ne rubutu na ce idan zuwansa alheri ne muna maraba, idan zuwan da za su yi ƙasar nan don su magance mana wannan matsalolin, wallahi muna maraba. Amma kai dan uwana, za ka iya gaya mini progress na shigowar ƙasar Amurka cikin Najeriya don ta yi mana maganin tsaro? Za ka iya faɗa mini?
Daga lokacin da suka zo.
Daga lokacin da suka zo. Maganar su ma kaji ana yi yanzu a social media ko a jaridu da shauransu? Suna ina? Ina aka kai su?
Kuma wannan ƙoƙarin na harkar batun matsalar tsaro, ai sun ce bayanan sirri ba abu ne da sai an fito ana faɗa a fili cewar ana kaza ana kaza ba.
To shikenan, ba sai an fito an faɗa ba, mu ga aikin an daƙile abin mana.
A gani a ƙasa.
A gani a ƙasa mana, tun da bayanan sirri ne suka ɓoye. Mun yadda bai kamata zan zaka kai attack, soja zai je a kai attack ya fito ice za mu je waje kaza ba. Mun yadda ba daidai ba ne, domin wanda kake gaya wa, ka gaya masa ya shirya maka kenan, ko i kashe ka ko ya ɓuya, ko ba haka ba ne? To tunda akwai bayanan sirri kuma an yadda mutanen nan America sun fi kowa technology a duniya, sun fi kowa basira iya yakan irin wannan sun yaƙin sunkuru da ake yi a duniya, me ya hana mu daga zuwan su zuwa yanzu mu ji wani kyakkyawa a ce kaso 40 ma babu wannan abu ko kaso 50 babu? Ina so
Tunda Alhaji Hamisu Lamido Iyantama, ka bayyana cewar gwamnati a wajen ka ta gaza.
Ni a wajena gaskiya personal.
Ta gaza gwamnati.
Iya ƙoƙarin da take yi muna gani tana yi, amma gazawarta shine mu ga an yi eliminating din wannan abin da ya addabi al'umma kaso 75 cikin 100. Domin masana sun ce ba a iya daina crime gabaki ɗaya, amma ana iya rage shi Da kaso da yawa.
da kaso mai yawa.
To tunda ba za a iya eliminating crime a society gaba ɗayansa ba, saboda shi kansa crime ɗin ma wani lokacin ana amfani da shi ta samun wani information. Masu ilimin in kana zama hira da su za su gaya maka. Ka gane, ana kafa sinima, ana ganin sinima ba daidai ba ce, amma kuma masu laifi in sun je sun yi laifi sinima suke tafiya. Sai kuma su jami'an tsaro su tafi sinima su kama masu laifi. Ana yin hotels hotels, ana barin su, saboda idan mai laifi ya yi laifi yana tafiya hotel ya buya. Idan babu hotel, masu jami'an tsaro ba za su iya zuwa hotel su kama masu laifi ba. Irin wayannan misalan da su masana suna faɗa, amma mu gani a ƙasa. A nuna ni a proving ɗina, gwamnatin tarayya da gwamnatoci su proving za su iya. In sun yi, mu sun wanke mana bakin cikin da ke addaba mu. Duk in babu tsaro, duk wannan maganar siyasa da waye da waye duk za a yi ta ne kawai sama sama, amma kasuwancin ma ba ma iyawa yanzu saboda babu tsaron.
To matsalar tsaron ita ce dai kuma mafi yawanci, kamar inda ka ɗauko tarihi, ake amfani da ita wajen yaƙin neman zaɓe, kamar inda aka gani zamanin gwamnatin Jonathan, aka yi yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaron nan, aka kayar da shi, aka kawo gwamnatin APC. Da ita ma zuwa yanzu gashi abubuwan sai ma ƙaruwa da suka yi ba raguwa ba, kamar inda ka faɗa. Ga 'yan jam'iyyun hamayya suna fafutuka na ganin cewar gara su canja wannan gwamnatin, domin in ba a canja ta ba wannan matsalar ba za ta kawo ba. A ɓangaren tsarin hamayyan nan, wane ɓangare Hamisu Lamido Iyantama yake goyon baya?
A baya ma haka aka ce za a canja Jonathan saboda ya gaza, aka kawo Buhari. Buhari har kayan soja isa, kamar muna ganin kamar kumfa ya kunne, har ya sauka abin bai yi baya ba, karuwa yi. Shi ma wannan da izo, maimakon ya rage, a kamfen ɗinsa ma cewa zai ɗora akan abin da Buhari yi. Saboda haka shi kuma sai ya zama ma abin da muke gani ya fi na bayan muni. Ka fahimci me nake nufi? So abin da kake tambaya ita ce, a gaskiyar magana assessment ne, a gyara kawai.
A ɓangaren masu hamayya.
Masu hamayya
da suke yunkurin cewar dole kawai sai dai a canja gwamnati.
Ito.
Kai baka goyon bayan a canja Tinubu kenan, kawai sai dai ka bashi ya gyara?
Ainihin zaɓen ma, kamar yadda ka sani, Kila wakala ne kawai dai na ce ma zan zaɓi Abba Gida Gida don na gani a ƙasa daidai gwargwado. Ka gane?
Eh, a sama baka yadda ma za a yi zaɓen ba kuka ya?
To, abin da muke ji masu hasashe in muna tattaunawa suna cewa fa amma fa gama zaɓe.
Kamar ya an gama zaɓe?
APC ita za ta koma, ko ana so ko ba a so, amma ni ban yarda da wannan ba. Domin na gani a Jonathan yana da mulki a hannunsa, Allah ya nuna ikonsa. Allah ya yi Allah. Aka karɓi mulki daga hannun Jonathan. A saboda haka masu hasashen cewa APC ita za ta koma a ƙasa, to Allah zai iya yin Allahnsa ya ƙaryata su. Kuma ta iya yiwa ko wani sirri da suka yi wanda babu wanda isa ne, wanda kuma Allah zai iya ba su dama. Mai yiwuwa in sun samu damar su dawo su gyara. Mai yiwuwa in ba su samu damar, in sun samu damar a ƙara komawa gidan jiya, a ƙara tsunduma, abin da ba ma fata kenan. Amma 'yan hamayya ba za mu hana su yin hamayya ba, siyasa ce. Dan na yi maka shimfiɗa da kundin tsarin mulki na ƙasar nan.
A to ai kai ma kana cikin yan hamayyar tunda ka ce baka APC.
A to kuma idan na ce yanzu na koma NDC ko ADC fa?
Eh to ba su ne yan hamayyar ba to?
A ai su ma to haka ne, opposition ba?
To shine ai.
Eh, opposition shine hamayya.
Yanzu nake tambayar Hamisu Lamido Iyan ma wanne ɓangare kake goyon baya, NDC kake ko ADC ko kwa?
Preferably ne a zuciyata ina ɗora abu akan skeli. In ga ina ne ya fi rinjaye.
Haka.
Ka gani masoyin Kwankwaso ne. Domin na gani a ƙasa shi ma Kwankwaso. Kuma na so a ce bai yi rawa da yawa ba. Rawar da i da yawa da mai yiwa yanzu ma shine mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ba wanda yake kai ba. Kuma da ya haƙuri da ita kanta Najeriya da yanzu dabi ike da karɓarta. To amma yawan tsalle-tsalle sai isa na je ɗauko wani kuma a yanzu, Peter Obi, wanda mu mun sani da hankalinmu da wayenmu muna siyasa, shi ya rinka ma rigima da Peter Obi akan irin cin zarafin da iwa 'yan arewa a lokacin da yake mulki a jiharsa. Yanzu ya ɗauko mana shi.
Wanda wannan amma fa Kwankwaso ya fa yi warwara, ya ce ba fa Peter Obi ba ne. Ya ce Rochas ne, ba jihar Anambra ba ne ba, Imo ne.
To ko ma waye, na janye magana ta. Ko ma waye, ina so in gaya maka, zaɓen da ya wuce an nuna kabilanci a ciki 100%. Kabilanci na addini.
Haka.
A zaɓen da aka yi, waye shi wannan wanda aka fito aka zaɓa a kan kabilanci na addini? Waye ya samu ƙuri'u masu yawa saboda wannan kabilanci na addini? Muna son mutumin da ike zai iya kwatantawa. Ƙasar nan wanda suka fi iya kwatanta mulki shine ɗan arewa. Ko shi Obasanjo ya ɗan kwatanta. Shine zai zaka ga ana ma yana mulki ana kashe mutanensa, yana kuma sukan mutanen nasa. Ka fahimci me nake nufi? Shi yake iya balansin ya ba kowa haƙƙinsa. Amma ba mu ce ɗan kudu kayye ba. Yanzu ga Bola ɗin yana yi, me muka samu? So Kwankwaso da ya je ɗauko mana Peter Obi, a gaskiya ni ba zan zaɓe shi ba. Kuma mutanen da na isa da su ba za su zaɓe shi ba. Amma wallahi ne masoyin Kwankwaso ne.
Kana son Kwankwaso, kowa ya so, wa ya so 'ya'yanta.
Na a'a, ai na ga ma dalili. Ma'aikaci ne, mai ƙaunar jama'a ne a da. Ban san yanzu ba da muka ga ya ɗauko Peter Obi. Kuma shi Kwankwaso ya san ni mai ƙaunarsa ne. Ya san wannan.
Amma dai ba za ka zaɓi Peter.
Ai to saboda me zan zaɓe shi? Bayan na ga abin da aka yi wanda ma da Allah ya sa ya zaɓi ƙasar, mai yiwuwa ba wannan halin da muke ciki ba ne a yanzu. A baya.
To ai yanzu sun ce a kyautata masa zato tunda yana da niyya mai kyau ga Najeriya.
Ina niyyar take?
Ai sai kun zaɓe shi za ku ganta.
A'a, ai kar ma a kai ga wannan. Ni ina ba wa 'yan uwana waɗanda suka fahimci me nake nufi, ina na dosa, zaɓen Peter Obi a wannan karan ni a wajena kuskure ne ga al'ummar mu ta arewa. Ni a wajena. Ban ce ba zai ci ba, Allah shi ke ba da mulki. Amma gaskiya ba zan zaɓe shi ba. Kuma idan Tinubu ya gyara, tsaro ya gyaru, wallahi zan zaɓar. In bai gyara ba, dama ni kowa ya san Atiku nake wa campaign. Shine ADC.
To saboda watakil kana yin Atiku kuma su sun rabu da Atiku a ADC, shi yasa kake ganin kawai su ma bari kai masa fancala kenan.
Fancale? Magana fa nake yi fa da hujja. Duk abin da na faɗa maka ɗan ƙwara na gaya maka dalilin da yasa ba zan yi ba.
Haka.
Zan yi Atiku saboda a yanzu a gabar da ake ciki a 'yan takarkari babu wanda ya fi shi. Da Mejo Almustapha zai samu dama a babbar jam'iyya, ni na ganin ma duk ya fi su cancanta.
Ya fi ma hasu Atikun.
Kwarai ƙwarai kuwa. Har Atiku ma Mejo Almustapha, idan kana jin maganganunsa, kai ka san ya san sirrin ƙasar nan, kuma ya san yadda zai magance matsalar ƙasar nan. To amma jam'iyyar da yake ɗaukowa, saboda mutane suna da imani akan in baka shiga babbar jam'iyya ba, kai da cin zaɓe matsala ne. Abin da ya shafe mu kenan mu ma lokacin da muka yi takarar gwamna, muka ɗauko jaririyar jam'iyya, ga mu da farin jini, local government 44, muna da jama'a, amma rashin jam'iyyar da mutane manya, wai in ba a ga wani ɗan majalisa, tsohon wani da gwamna a jam'iyya ba, sai a ga ba ta da kwarjini, ba za ta karɓu ba.
Ko in ma an dangwala ba za a bayar ba.
Ba za a bayar ba. To ina ganin abin da yake taɓa Mejo Almustapha kenan. Amma ni a wajena ma shi Mejo Almustapha, a iya fahimta ta da ra'ayina, babu wanda ya cancanci ya karɓi Najeriya sama da shi a wannan halin da ake ciki. To amma tun da na san
Kuma da zai samu, kana kyautata masa zaton?
Da zai samu jam'iyya ya ɗauko ta, ko kuma mutane su gane cewar lokacin canji ne a wannan lokacin, Atiku ma ba zan zaɓe shi ba, na rantse ma da Allah. Almustapha zan zaɓa. To amma garanti na za a bashi ne babu. Amma Atiku ba za a ci zaɓe a hana shi ba, kamar yadda Buhari ya ci zaɓe Jonathan yana mulki, amma babu yadda zai yi sai da isa randa aka bawa Buhari. Atiku idan har ya zo a wannan zaɓen ya ci, ba wanda zai hana shi. Kuma shi ma ka san ba kan wallasa ba ne. Ya san makamar aiki.
Kenan.
Eh, ya san makamar aiki. Ba wanda bai sani ba a ƙasar nan, ba sirrin wanda bai sani ba a ƙasar nan.
To a duk lokacin da kake ganin cewar Atiku a ɓangaren 'yan hamayya din shine watakila zai iya tsamo kitse daga cikin wuta. Sai ake ganin cewar kutun gwila da zargi da ake yi wa gwamnati ko jam'iyya mai mulki cewar ta kassara jam'iyyun hamayya ɗin nan, an rarraba kansu, musu abin da kuke kira divide and rule a turanci. Zai iya hana su samun nasara, Tinubu ya ƙara tsintar dami a kada.
Shine ai kalmar da na faɗa a baya dai zan ƙara maimaita ma ita. An faɗa cewa dama sai sun koma saboda irin wannan tsare-tsaren da suke da shi a ƙasa. Su suka san strategy ɗin, wato tsare-tsaren da kutun gwila da makirci da gutsurutsoma da suka tattara suka jefa wa jam'iyyun, aka samu rashin haɗin kai, da kuma amfani da suke yi da wani ɓangare na hukuma domin a kassara wa'annan jam'iyyu. Misali, INEC ta zo ta ce jam'iyya kaza kaza, jam'iyya kaza ba ta da kaza, jam'iyya kaza ba ta cika kaza ba. Kaga wannan ai duk tsare-tsare ne na a gurgunta su, a sa wa magoya baya ma cewar kai bari mu haƙura ma da zaɓen.
Ko kuma shubuha.
Yawa, an jefa shubuha. To saboda haka wannan magana a dunkule ne ma ita a baya, amma yanzu kai ka fito da ita shi, amma sai na baka amsa na ce amma fa Allah yana yin Allahnsa.
Haka.
Jonathan yana kan mulki aka karɓa, kai ba ma Jonathan ba, Obasanjo ya amfani da mantu, Allah ya ji kansa, akan sai ya yi third term, amma aka yaƙi wannan, Allah ya Allahnsa, third term bata samu ba. Ka fahimci me nake nufi? Jonathan ya so ya ce sai ya ƙara komawa, Allah bai yi ba, Allah ya yi Allahnsa. To idan yanzu Tinubu ice lalle sai ya koma, ko ta yaya, Allah zai Allahnsa. Ina gaya maka.
In dai da rabon ba zai koma din ba.
Ai ba zai koma.
Haka zai haƙura.
Mu addu'ar da muke in mun yi sujada, Ubangiji, idan Tinubu zai mana maganin tsaro, kayan masarufi da kayan da suka gagari talaka su sauko ƙasa a same shi wanwar, Allah ka ba wa Tinubu. Mun faɗi haka. To amma fa ba zai yiwu ba tun da shekara 4 yanzu mun shiga shekara 3. Alƙawarin da aka yi, titin mu nan daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kano, har yanzu ba a gama shi ba. Buhari ya gama shekara 8 ba a gama shi ba. Ka je ka ga project ɗin da aka yi a kudu. Ni ba na kabilanci, amma raina yana ɓaci in ji an yi project, an yi executing, an gama shi, an je an yi commissioning, shekara nawa? Ɗauki Maiduguri Road, tun Abacha ake yin ta. Ina shugabanninmu? Ina yan majalisunmu? Ina sanatocinmu? Ina gwamnoninmu? Maiduguri Road tun lokacin Abacha ake yin ta, har yanzu ba a haɗa ta ba.
Ta yi majalisa taku ne an ce sun zama 'yan amshin shata.
An dai zaɓi waɗanda ba su san abin da i dace ba. Abin da suka sani su raba kuɗi, shi talaka ike su. 'Yan kudu suna samun kuɗi, suna yi wa jama'a su aiki, suna kai wa jama'a su project. Bajamiya Mila yake kowa.
Gbajabiamila.
Yawwa, ka je ka ga constituency ɗinsa inda ya titina ya sa street light.
A ajihunsa yi. Idan ka shiga za ka ɗauka a Legas ka shiga wani sabon birni ne. Ka fahimci me nake nufi? Titinmu na nan Gwarzo zuwa Dayi kawai da aka yi a lokacin Buhari, aka ware kuɗi naira biliyan ko 60 ne. Ka bi hanya ka ga yadda take ɗaukar rayuka. Kwanan nan sai da shi kansa Sanata Barau Jibrin ya ce a ƙwace kwangilar. Inda ya mai da hankali, Barau Jibrin nawa ne, constituencies ɗinmu ɗaya, ɗan Kaba ne shi, ni ɗan Kaba ne, mu 'yan Zangon Balan ne, Zangon Balan a Kaba take. Kuma ya san wannan, amma da ya mai da hankali, da wannan titin ba za a kawo yanzu a ce ba a gama shi ba, domin nasararsa ce. Irin wayannan matsalolin idan aka rinka fito da su, sai kai kuka. Wallahi ni na sha yin kuka, ban san adadi ba, kukan da zan yi in ga cewar waɗanda suke samun daman nan, kafin su hau wajen nan zaka ga kamar za su ce kun fa kun, amma da sun shiga cikin majalisa ko sun shiga cikin gwamnati sai su dulmiye, sai ka rasa wane ne ko wannan da muke zama da shi ike cewa in ya hau zai yi kaza, zai yi kaza, amma yanzu gashi titin ƙofar gidansu ya kasa gyarawa. Ka fahimci Na'am.
Idan na mayar da kai baya. A wannan gabar da kake kokawa da waɗannan matsalolin, a ita ce gabar da aka ga akwai abokanan sana'arka a wannan masana'anta ta Kano da yawa sun samu dama a cikin gwamnatin nan.
Na'am.
Babu alaƙa ta kusanci da zaka iya gaya musu waɗannan shawarwarin su je su shigar da ita ga gwamnati ne don a samu gyara da mafita?
To, kowace ƙwarya
da abokin birminta.
Da abokin gurbinta. Idan kai magana abokan hulɗata, ƙanina Almustapha ya samu hukumar tace fina-finai, kafin shi Afakallahu ne ya samu.
A Kano kenan.
Eh.
A tarayya.
Eh, zan kai ka can. A Kano kenan. Iya abin da yake yi, mu mun ga yana ƙoƙari, domin iya ƙoƙarin da yi, su 'yan masana'antar sun san yayi. Ka fahimci me nake nufi? Ba sai na fasa ba. Magana kake so kai ta Ali Nuhu, Dr. Ali Nuhu, ƙanina shi ma. Duk su biyun nan ba wanda baya girmama ni, da Ali da Almustapha. In suka ganni, duk girmama da biyayya, ina gaya maka, fiye da tunaninka.
A cikin gwamnatin da duk ga irin su Nuhu Abdullahi nan.
Nuhu ne ma bani da wata doguwar alaka da shi. Amma wayannan biyun A'a, ai Rarara ba mukami ya samu ba.
Ga su Rarara din, ga kuma
Kai kuma kana magana wanda suka samu ake da su.
Haka.
Abin da nake so da na sa na ce maka kowace ƙuriya
da abokiyar birminta.
To, Ali Nuhu Nigerian Film Corporation aka bashi. Ita kuma tana da functions nata da aka ce ta yi. Ali Nuhu ba zai ɗauki shawara akan tsaro ya ce shugaban ƙasa kaza ba ko akan hanya kaza ba. Ga ɓangaren da aka ajiye shi nan ake so ya kula da ɓangaren ya inganta shi. Ka fahimci me nake nufi? Domin nan ne huruminsa, nan ne yake da abin da ake cewa Jurisdiction.
Jurisdiction.
A iya nan ne zai iya ɗauka. Yanzu in Ali Nuhu ya ce zan yi fim, amma na fim ɗin nan national issue zai taɓa, abin da ya shafi ƙasa. A tsaron nan kuma, tunda hukumar an ba ta damar ta yi fim, ta yi festival, ka gane abin da nake nufi? Ta gayyato ƙasashen duniya su zo ai collaboration, duk yana ɗaya daga cikin functions nata. Festival ɗin da ake yi da ba a yi shekara biyu, yanzu Ali Nuhu ya mai da shi duk shekara ɗaya. Mutane ina ji suna cewa bai yi komai ba. Ya mai da shi, ya rubuta takarda an kai ta gaban majalisa. Nigerian Film Corporation yana so a mai da ita Nigerian Film Commission saboda ba ta generating kuɗi, yana son commission ɗin ya samo wa kansa hanyar da zai rinka samun kuɗi. Kai ka zo da wannan maganar, ban so na yi ta anan ba. Ka fahimci me nake nufi? Sannan wasu suna cewa suna ganin shi yana yawan fita ƙasashen waje. To ai dama shine dan fim na farko da ya fara riƙe hukumar, kuma hero ne, fitacce ne. Idan bai je ya wakilci ƙasashen waje ya nemo hanyar da zai kawo 'yan fim cikin ƙasa ba, kuma wanda hukumarsa ta ba shi dama ya je. Ko lokacin da na je America 2008, da shugaban hukumar muka shiga jirgi muka tafi American Film Market. Ba na Nuhu bane yake yawo shi kadai. Dan fim ya kamata ya alfahari da kasancewar dan fim na farko ya karɓi wannan kujera. Kuma Ali Nuhu bai taɓa riƙe wani mukami a duniya.
To, tambayar da nake yi maka, ka sauka daga ansa ta ai.
Eh, na ga maka ai.
Baka taba zama da shi ka ce ga shawarwarin ku, wata ko suna da alaka da waɗannan manyan, su miƙa shawarwari don a gyara matsalolin nan?
A sai na gaya ma, shawarar da zai iya faɗa ita ce yi amfani da hikimarsa, yi amfani da iliminsa da basirarsa. Mun yi wannan maganar da shi. Ya yi fim da zai nuna matsalar da Najeriya take ciki.
Fim ba irin na wanda ake ɗauka ba, celluloid film, ya haɗa Bayarabe da Inyamuri da Bafulatani da Babarbare akan wannan matsalar tsaro. Ya yi shi tafi international, ya yi addressing ɗin matsalar ƙasanmu, amma da sunan Film Corporation. Na ba shi wannan shawarar. Ka fahimci me nake nufi? Kuma ya ce suna kanta. Ka fahimci me nake nufi? Ai ɓangaren sa ne. Idan ka zo ka ce ni ka bani mai ba wa gwamna shawara akan harkar misali kasuwanci, akan abin da ya shafi kasuwanci zan yi concentrating in zo da abubuwan da 'yan kasuwa za su ji daɗi da shauransu. Ka fahimci me nake nufi? Idan ka ce ka bani duk gasu nan kowa da huruminsa, a wannan ɓangaren ake so ka ba da gudunmawa. Ali Nuhu zai ba da gudunmawa ne a ɓangaren tsaro, amma idan zai ce misali Film Corporation ta zo da wani doka an gyara, ana son duk ɗan fim a wannan shekarar ya yi fim akan ya wayewa da Fulanin daji cewar satan nan da suke yi fa illa suke wa kansu, na ƙasa suke wa ƙasarsu. To Ali Nuhu yana da wannan shayi dama da zai iya sawa a yi, saboda shi ike da riƙe da zuciyar hukumar da take aiwatar da fim ta ƙasa. Ba shugaban 'yan fim ba ne fa. Wasu suna cewa shugaban 'yan fim ne. A'a, shugaban hukuma ne na 'yan fim.
Ita hukuma ce kawai da take
Almustapha ba shugaban 'yan fim ba ne. Shugaban hukumar tace fina-finai ne na Kano. Ma'aikata ne na gwamnati, albashi ake basu duk wata. Kuma za su duba interest ɗin masu yin fim ɗin da kuma su gwamnati, su ga cewar sun samo wa gwamnati abin da take so, kuɗin shiga ne, mutunci ne, sun kare mata. Shi kuma ɗan fim ɗin da yake fim, yaya za a shi ma kare interest ɗinsa? Akwai wani benefit da yake cikin gwamnati, mu nemo wa 'yan fim don su karu, amfanin su kenan mu a wajen mu a cikin gwamnati.
To wannan alakar da su bata sa ka iya yi musu wata kara ka ce kai ma bari ka shiga a ci gaba da tallata APC nan da kai, kamar yadda aka ga sun rararan nan sun haɗa ƙungiyar Triple R?
Bari ka ji wata magana. Alfarman manzan Allah.
Sallallahu.
In dai tafiya da Rarara, to gwanda mutu.
To me ya zafi haka?
Ana gama magana. In dai tafiya da Rarara, ni Hamisu Lamido Iyantama, gwanda mutu.
To.
Eh, ni na gaya maka wannan.
Me
Ba zan na yi maka a dunkule.
Eh, amma dai me
Idan ya ji maganar ya san me nake nufi. Da na yi tafiya Babu komai, shi dai ya san me nake.
Akwai wata jikakkiya a tsakani kenan. Kuma ba ai ba ya tsami banza.
Ai To ka ga ɗazu kenan inda kana bi na ina magana, ina gaba ne ina baya. Na baka labarin cewar ni ne hanya ta dalilin MB Shehu na kai su Rarara wajen. Na baka labarin na ce ya Udarazo yana nan. To ai tunda na gaya maka wannan maganar cewar idan har tafiya da Rarara ba ni buƙatar ta, kuma har gobe ina da jama'a masu kallo na sun san in na fito na ce a zaɓuwa ne, wallahi ko suna da ra'ayi za su duba ni da kimata da darajata da mutunci na, za su bar ra'ayinsu su bar ra'ayina. Don haka ne wa Abba Gida Gida. Akwai wanda wallahi ba jam'iyyar APC ba NNPP suke ba, influence ina ne akan siyasa suka zaɓi Abba Gida Gida ya zama gwamna. Amma yanzu ma baka sani ba, bari dan yi amfani da wannan damar. Wai haji nake ana dan yin kus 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 a rediyo, wai a cire Ibrahim Abdullahi Waiya, comrade, kwamishinan Wannan abin da nake so in ja hankalin gwamnan jihar Kano a matsayina na ɗan siyasa wanda na riƙe mukamai a siyasa, na yi ta tun daga grassroots, gidanmu ma gidan siyasa ne.
kwamishinan yaɗa labarai.
Sa'idu Garba da marigayi, Allah ji kansa, kanin mahaifiyata ne. Baƙo Lamido kowa ya sani kanin mahaifina ne. Kaga ko ruhin siyasa a Dala da Kano an san ni daga gidan siyasa na fito. Amma billahi la ilaha illa huwa, kwafsawar da gwamna zai yi tafi kowace kwafsawa banda waccan ta Ruguzau da ya yi na kasuwar can. Ta biyu shine ya taɓa Waya. Wallahi ya taɓa Waya sai mun yaƙyas. Wallahi ka ji na rantse maka da girman Allah, domin ni ban san Wayya ba. Wayya ne ya nemo ni akan nayi bidiyo, ya ce dan me zan taɓa gwamna? Me isa zan fito na ce gwamna ya min alƙawari bai me isa ban neme shi ba? In faɗi me nake so, shi baya son a taɓa gwamna. Kuma lokacin da ya shiga tsaka mai wuyan nan tsakanin tafiyar Kwankwaso da shi tafiyarsa APC, duk kwamishinonin gwamnatin nan ba wanda ya fito iwa Abba Gida Gida yaƙi, shi kadai ake ji a media. Amma wai yanzu wasu sun fara instigating, sun fara kyatta ashana wai a cire shi. In bai cancanta ba, me yasa ni ya kira ni? Ni na ce ya kirawo ni?
In zo.
To wato kai a naka hasashen ya sauke nauyin aikinsa ko daga iya kiran da ya maka wajen kashewa gwamna wata fitina?
Allah ya maka albarka, ya iya aiki kenan. Kuma ba ni kaɗai yi wa ba, yi wa ɗaruruwan mutane da suke ganin an ɓata musu. Ka fahimci me nake nufi? Sannan yadda nake ganin interaction nasa, cuɗanya da ike da 'yan jaridu, da yadda ike yaɗa manufofinsa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ni da wani abu ni da Wayya. Shine ma ya ce ka ga rubuto wani abu da zaka taimaka wa gwamna na talla, ka tallata gwamna. Ni na ce ba shi zan yi ba, jama'a ta nake so a yi wa. Mazaunin da nake ciki, Tudun Yola, ga bukatunmu a mana, domin gida-gida da masallaci na rinka bi ina tallan Abba. Banda 44 local government da Dogo yana falo na kira masa wasu daga cikin mutanen da nake su a local government, suka amsa za su ja hankalin mutanenmu su yi Abba Gida Gida NNPP, amma ba sa NNPP.
Amma duk da haka kuma aka ganka ai a bidiyo kana kalubalantar Abban cewar an ci gari da ku an baku da ɗan kutar ba.
Eh, saboda an bata wayancan mutanen, dan da ba da ni aka yi magana, da ni aka yi magana, kuma na kira su aka yi magana da su, kuma suna dan gani na jifa jifa da Abba Gida Gida, a ɗaurin aure ne, a gidan mutuwa ne, gani ake yi ai ni ma ci nake karɓa nake yi. Ka gane abu ne, kuma akwai alƙawari tsakanina da su. Dogo yana nan da rai.
To in dai baka wannan ba, ba za ka wanke kanka a gurin sa cewar baka tare da gwamna ba?
Ai ban yi ba. To ai dan su san cewa ni gwamna, ni da shi babu wani abu. Alfarma an yi min, ma'ana ban sani ba, mako ɗaya ya kira ni ya ce ba ni mutum biyu za a ɗauki ma'aikata permanent and pensionable. Ai kaga Makoɗa ya san nayi. Kuma na sha faɗa, saboda Makoɗa ma ina ɗagawa wannan gwamnatin kafa, ina da abun faɗa da yawa. Ka gane? Amma Makoɗa, Ali Makoɗa, tun yana Water Resources mun kai masa takardu ma na a ɗauki wasu aiki, har yanzu ba ɗauka ba. Amma duk da haka ya ɗauki mun mutum biyu na kai masa, ba nawa ba. Ai kaga mutanen nan da na kai masa, nasa sun zaɓi Abba, kuma suna da iyali. Ai kaga sun ga na fita haƙƙinsu. To irin wayannan abubuwan suna nan. Ina na Rano, ina na Makoɗa, ina na Kano Municipal, ina na Gwale, ina na Municipal, wanda ni na sa suka yi zaɓen nan. Na rantse maka da girman Allah, saboda ni suka zaɓi Abba, ba sa tafiyarsa.
Saboda haka a gurin ka wannan dalilin ya sanya ma duk wanda zai ce a sauke Ibrahim Abdullahi Waiya ba mai son gwamna bane.
Ba mai son gwamna bane, saboda yanewa soyayya ita ce Rano. Bana nan a soke ni, ban sani ba a zage ni, ka zo kai defending din interest ɗina, ka nuna ni mutumin kirki ne. Ba ka ɗauki kuɗi ka bani ba ma, ka kirawo mutum damuwar ma ka ce me isa kai mana haka wani, me yasa ni baka zo ka same ni ba? Ni wannan shi nake ta tunawa cewar shi yanzu ake cewa a cire.
Me rage wa gwamna makiya?
Ya rage. Don ko ni da na to, wallahi tallahi in kurkuku zan yi, sai dai ne kurkuku. Na rantse maka da girman Allah, na to da ƙarfi na, bidiyo 17 na yi, kuma sai da na kira mutane na nace ku zo mu ɗauka ku faɗi ra'ayinku cewa ana cewa ne ma su zage ni a bidiyon. Su zage ni cewa ni ana bani kuɗi, an bani motoci, an bani kujerun maka, banda ni. Na yi su guda 17, sai da waye ya ce ne deleting ɗinsu don girman Allah.
Duk dan ya kare gwamnati.
Don ya kare gwamnati. Kuma na ga iri na waɗanda sun je ofis da ikiranin na je ofis, na ga iri na masu irin wannan fushin. To sai nake tunanin anya ba wata kutungwila ba ce wayannan mutanen da suka shigo sababbi. Dama na ga a cikin sababbin an ɗauki mai ba wa gwamna shawara akan harkar yaɗa labarai, daga cikinsu aka ɗauko yanzu aka bayar da wannan mukami. Anya ba kutungwila ba ce ta sabon mataimakin gwamna? Dama ya taɓa yin aiki da wanda yake so a kawo, yanzu ake so a cire Ibrahim Abdullahi Waiya.
A ku zargin kuma kutun gwilar daga ofishin mataimakin gwamna ta fito?
Ai ƙwarai dai, in dai babu aka ce rami, me ya kawo maganar rami? Idan dai ba daga wajensu bane, ban ce daga office ɗinsa bane directly, amma dai idan tambaya nake, idan dai ba daga wajensu bane, su bar Waiya ya ci gaba da mulkinsa har a gama zaɓe.
To wannan kenan. Komawa zan yi da kai baya kaɗan.
Na'am.
Me ya zafi da zaka ce gara ka mutu? Me ya faru akan abin da ya shafi tafiya da Rarara da kace in dai tafiya da akwai shi gara ka mutu?
Kaga a baya na baka shimfiɗa cewa To ai kaga akwai ƙauna kenan har ta sa na yi wannan abin da na yi a baya ko?
A'a, kai wannan shimfiɗar. Me ya faru to a wannan lokacin? Eh.
To yanzu babu ƙaunar.
To me ya janyo ƙaunar ta tafi?
Rashin amana.
To.
Cin amana.
Waye ya ci amana ka a cikin ku biyar da ka lissafa kun yi wancan tarihi da ka bayar?
To ai dukkanmu muna da matsala. Ni matsala ta, ni ba zan bari a yi ha'inci ba ko a yi cuta ba. Ita ce matsala ta.
Da muka je wajen Buhari Organization, mun ce za mu yi jingle. Har gobe ina da email, ina da zan nuna maka in mun gama. Mun rubuta takarda, ya Udarazo ya ce mu rubuto me muke so a yi talla, amma duk gidajen rediyo na arewa. Muka rubuta, suka ba mu abin da za su ba mu, suka ɗora mana 700,000, suka ce mu raba. Muka je wasu gidajen rediyon ma suka ƙi karɓar kuɗinmu, suka ce kyauta za su yi, saboda akwai wannan shauƙin Boko Haram ɗin a wannan lokacin. Suka karɓi jingles ɗinmu suka rinka sakawa. Ka fahimci me nake nufi? Iya sakawa suka saka, wasu kuma gidajen rediyon muka ba su kuɗaɗen su. Ya Udara zauni ya turo wa account ina, ya turo da kuɗin. Abinda muka samu mu biyar, ₦300,000. Haka na raba ta gida gida biyar, kowa sai da ya karɓi 300,000 ukunsa. A tafiyar dai da muka yi ɗin nan, wannan dai da na kai su Rarara ɗin da Afakan da Nura Husaini da Babanci ne ɗin. A ita ce dai muka zo na da Sahadi Sirika, da daddare muka yi meeting. Aka zo da shawarar tunda mutane sun yi fushi ba za a yi zaɓe ba. Rarara zai yi waƙa, jama'a ku fito ku yi zaɓe. Shi kuma aka tura wa Afakallahu ₦5 miliyan a akawun ɗinsa.
Ta wannan aikin.
Ta wannan aikin. Ni na fara studio a Kano, ban san yadda ake waƙa ba, ban san kuɗin waƙa ba. Miliyan 5 aka bayar. Har gobe ba wanda ya kafa tarihin waƙoƙin da na kafa. Ina da littafai. Kamfanin Intama ya buga waƙa ta fi 5,000 a tarihi, na yaban manzon Allah, na waye, na waye, na fim. Ina da littattafai suna nan, a zo a take record. Akwai wani studio da ya buga waƙa 5,000? Ina gama. Tun ana karɓar 400 nake waƙa a Kano. Kuma ni na fara yin studio nan, ni na fara zuba equipment a Kano wanda ake zuwa ake yin editing.
To Rararan ma a studio kai fara
Ina kai a wajen Ali Baba, yaro na wanda ya yi min biyayya, ya sami yanci, ya buɗe studionsa a Zoo Road, a wajensa ya fara waƙa. Roƙonsa ma yake yi. Ali Baba shine mai gidan Rarara. Ali Baba yawo yake a ƙasa. Rarara billionaire ne. Ina halacci yake a irin wayannan mutanen?
To da aka ba da wancan miliyan 5 a cikin asusun
Na rantse ma da Allah, har yau ba bani ko kobo ba.
To.
Na rantse maka da girman Allah.
Ta ai ka ce asusun Afakallahu aka tura kuma a zargin
Afaka da na kira shi na ce shi Afa ka ne ma kira ne, ya ce an turo miliyan 5 amma na tura ta account Rara. Na ce saboda me? Ban san mu san waƙa ba ne? Ai da sai a zo a cire abin da zai kashe da na bidiyo da na waƙa da na costume da zai yi, in ma duk zai yi, mu shauran a ba mu mu raba. Ni kuma a wajena, billahi allazi la ilaha illa huwa, Rara rabbi isa in kira shi in ce ya bani kuɗi ba. Allah ya mun sutura. Daga gidan arziki na fito, ba daga gidan talauci na fito ba. Kowa ya san gidanmu a Kano, kuma kowa ya san tarihin waye mahaifin Hamisu Lamido Iyantama, daga wani dangi muka fito. Wallahi babu wanda ya isa a Kannywood in ce kai zo ka ban ₦1.
A'a, wannan kuma tunda haƙƙi ne.
Ai Haƙƙi ne wancan, shi nake gama shi din ma wannan haƙƙin wallahi bai sai in kira shi in ce ya bani ba, shi ya sani. Saboda haka a duniya na tsani Rarara saboda ba mai amana ba ne. Afaka ya dan kwatanta nasa lokacin da ya riƙe hukumar tace fina-finai, duk da shi ma na samu wata matsala da shi, amma dai ba na jin haushinsa, ba na jin haushin Baban Chinedu, ba na jin haushin Nura Husaini, saboda duk kafin zuwa Rarara sun san ni, na san su. Ka fahimci abin da nake nufi?
Amma yanzu watakila wannan tafiyar da Rarara ya zo ya nemi sulhu ya ja ka a jiki, ba za ka
Wallahi, wallahi, dan uwa Rano, ban zo nan don mai maganar Rarara ba. Kuma a rayuwata ban taɓa tunanin wallahi zan buɗe baki, wallahi ban taɓa tunanin zan yi maganar nan a media ba.
Gaba ce dama ta zo
Amma wallahi in Rarara zai ban biliyan 10 ya riƙe kuɗinsa, in Tinubu zai ban biliyan 100 dan in zo in zaɓe shi ko in sa mutane su zaɓe shi su riƙe kuɗinsa, ya gyara mana tsaro, a sauko mana da farashin kayayyaki, in yi wannan ni tafi biliyan 100 ko biliyan 10 ko biliyan nawa da za a ban. A riƙe abin da za a riƙe, bani buƙata. Talaka da talakawa da al'ummar ƙasa su samu sa'ida. Free movement ɗin nan, mu kan yanzu zuwa Abuja gagarin mu iki a jirgin ƙasa ma tare.
To idan da Misali gwamnatin za ta yi wannan, daga baya idan Rararan ya kira ka yi ba da haƙuri a wace
Ai ni na raba hanya da Rarara ne.
Ikon A to ai yanzu ana ganin shi yake jagorantar wai yan Kannywood.
Ban so ne maganar nan ba. A yana jagorantar jikokinmu.
To ba ma ƴaƴan
A ba ƴaƴanmu ba. Ai su Ahmed Lawal, yaron nan mai biyayya. Lawal Ahmed ko?
Eh.
Ai su ne shugabanni a tafiyar. Kuma kaga yanzu ni a gani gando gando da ni, shekaru na 60, na yi siyasa kala kala.
Na shiga duniya, ba ƙasar da ban taka ba a harkar fim, in dai ta fim ce. India, Canada, America, sai da na shekara 10 da fara zuwa America kafin wani ɗan Kannywood ya fara takawa. Ka gane? Ka fahimci me nake nufi?
Na'am.
Na je Canadian Film Center, na yi courses. Na je Canada, Toronto International, duk kafin kowa ya je na je. Na je India, gwamnatin tarayya ce ta tura ni IFFI, International Film Festival of India, na wakilci Najeriya. Na je America, na wakilci Najeriya shi ya arewa. Ka fahimta? To me nake nema yanzu a shekaru na 60? In koma cikin yara, ina yawo a cikin su. Ni ba ka gani, gidan sarauta na fito, kuma gidan attajirai na fito. Ba girman kai bane. Akwai inda zaka gani, in ka gani kawai ka gani da sa'anni na ne. Ka fahimci me nake nufi?
Na'am.
Ko nawa Rarara zai bani, ai yaro ne, dan mitsitsin yaro ne. Me yasa zan yi mu'amala? In na yi mu'amala da irin su Nura Hussein, suna da hankali, suna da hangen nesa a wani ɓangaren. Amma Rarara ba shi da focus, ba shi da direction. Ka fahimci me nake nufi?
Haka.
Baya tunanin su waye suka yi masa. Ai ka fahimce ni?
Na'am.
Yawwa.
To a gurguje, lokacin mu ya kusa karewa.
Na'am.
Mu kalli masana'antar taka ta Kannywood.
Na'am.
A baya an ga fuskar ka ta ɗauke a cikin fina-finai.
Na'am.
Sai a baya bayan nan kuma sai gashi an fara ganin ka ka fara dawowa.
Na'am.
Me ya janyo wancan nukusani da kuma dawowarka da ƙarfin nan da aka gani a yanzu, musamman a cikin wasu sababbin series da suka fara bayyana?
To a gurguje, kamar yadda ka faɗa, ko a tarihin fim ɗina, nakan yi fim ɗaya, biyu, sai in tafi shekara ɗaya, biyu hutu, sai in dawo.
Hutu.
Domin fim yana buƙatar tunani mai kyau. Ba so ake kai abin da ake cewa ta ci barkatai ba, haihuwar yuyuyu, ka yi fim da yawa.
Gara ɗaya kwakwara.
Yawa, tsarin da aka kafa Iyantama Multimedia kenan. Hatta kyan ma izama, we are the same but not equal. Dukkaninmu sana'ar fim muke, amma kowa da irin salansa. Abin da take nufi kenan. Ka fahimci me nake nufi?
Na'am.
Yawa, Bashir Mudi shi ya bamu wannan title ɗin da muka buɗe kamfanin Iyantama. Ka fahimta?
Haka.
Slogan ɗinmu kenan. Karsashin mu kenan na Iyantama, we are the same but not equal. So tafiyar da na yi, ai 2017 ai na yi fim har guda biyar, an nuna su a televisions, amma ba su fara shiga gidan talabijin ba. Fim biyar na yi, kuma da na tafi hutun ne na zo na yi su a jere. Hafizu Bello shi min director. Yanzu kuma daga wannan shekara kuma fina-finan fa sun samo award a ƙasashe.
Na'am. Waɗannan fina-finan ɗin.
Dukka na kai su inda ya kamata duniya ta san Hamisu Lamido Iyantama ne yayi, ga irin dabarun da izo da su, kuma sun karɓa award a nan gida, sun karɓa award a wasu ƙasashen ma, sun karɓa award. Har Africa Magic Award ɗin nan da ake yi, shi ma na samu nomination da wani fim guda ɗaya.
Kwalliya ta biya kuɗin
Dukkan su guda biyar ɗin nan ina jin sun samu award ya kai guda 15.
A kwalliya ta
Da nomination da award. Ka fahimci me nake nufi? Mu kuma dama legacy muke nema. Ba mu damu da mu tara kuɗi ba. Iyayen mu abin da suka ce mana a tarbiyyar da suka yi mana, ku yi abin kirki, ko bayan kun mutu abin kirki zai bi ku. Ka fahimci abin da nake nufi?
Haka.
Ba ka zo ka tara kuɗi amma ba ka da wani abin da a zo a faɗa a rayuwa ba. To wannan mu shi iyayen mu suka koya mana da malamai.
Dalilin da ya janyo kenan aka ga dan wancan hutu.
To yanzu kuma na rubuta wani yana nan. Da ni na yi magana da Ali Nuhu, na yi magana da Adam A Zango, na yi magana da Mandawari ta waya. Akwai Tahir Fagge, akwai Ishak Sidi Ishak da shauranmu. Ni shine fim ɗin da na ce Yawa, su suna yin irin nasu, 'ya'yanmu, mu kuma za mu ɗauko irin salon da za mu zo mu fim a kansa wanda magidanci zai kalla, ɗa da uwa za su zauna su kalla, basarake zai kalla, malami zai kalla.
Tsofaffin fuskoki dai.
Irinsa ne labarin da yanzu na rubuta, part 1, 2 and 3. Ka fahimta? Kuma labari ne wanda ni kaina ban taɓa yin fim kamar sa ba idan na yi. To a taƙaice zan takaita maka, zan yi shi in Allah ya yarda a wannan shekara. Amma babban abin da ya sa na dawo, akwai wani yaro Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗa ne a wajena, babansa amini na ne.
Mai kamfanin Mai Shadda Global Resources.
Yawa, to ɗa ne, babansa abokina ne. Kuma tun yana yaro yana son fina-finan Iyantama. Duk waƙoƙin kamfanin mu ya iya, ya haddace su, dan tun kafin ya san zai yi fim ya sha zuwa ofis ina ya mun waƙoƙin. To yanzu Allah ya masa liɗifi, ya zama don, ya zama big star, kuma sai ike yin abin da ya dace a harkar fim ɗin. Yana yin fina-finai masu kyau, kuma yana biyan mutane haƙƙinsu, kuma sannan yana ɗauko kayan aiki da suka dace. Tun a fim ɗinsa Mariya, wata waƙa da ta yi tashe Mariya, ya zo gida ya durƙusa ya ɗauki script ya ban, yace, "Babana, ka karanta, in ka ga za ka yi, kai ne alƙali.
Inda gyara ka gyara mana. Ina kan kujera, yana ƙasa. So nake kai min alƙali. Na karanta kuma na ga ɗan observation na bayar. Ali Nuhu ne director, Ali Nuhu ya sani kuma ya karɓi observation ɗina yayi. Na yi masa wannan fim ɗin. To daga baya ma ya zo ya yi wani a gidan nawa. To yanzu ina zaune sai ya kira ni ya ce akwai wani labari, Matan Gida series ne. Dan Allah dan Annabi yana so in fito kamar yadda na fito a baya. Na ce mai shaida zan maka, ai a baya kayi foundation ɗin da ko a waya ka kira ni, wallahi zan zo location ɗin.
Da girmamawa.
Da girmamawa. Shine na je masa Kaduna ne masa Matan Gida, fim ne da na fito bellion role. Ka gane abin da nake nufi? To an gama, ba a gama ma Matan Gidan ba, yayi fina-finai amma dai babu ni. Yanzu sai wani kuma shi Hisabi, wani shi Ismaila Dangote. Season ɗaya ne, season ɗaya ne, episode 13 ne. Amma shi ma a beliyan na fito. Ma'ana an ɗauko wani ɓangare na masu yin siyasa amma 'yan drugs ne. Ni dama ɗan siyasa ne, na iya playing ɗin role ɗin siyasa. To saboda haka sai aka bani wannan role ɗin. Ni ɗan siyasa ne amma ɗan drugs ne, kuma influential ne. Ni nake kafawa, ni kuma nake wargazawa. In na nuna wani na ce shine gwamna, shine gwamna, kuma shi za a zaɓa.
King maker ne kai.
Yawa, amma fa a ƙarƙashin ƙasa mugun mutum ne. Na ji daɗin role ɗin saboda yana faruwa a rayuwa. Sannan wancan na Matan Gida, shi ma ni ne uban gidan Ali Nuhu. Shi ma a ɗan drugs na fito, amma akwai mission. A ƙarshen aka bi fim ɗin, a episode 13 na fara fitowa. Sun yi 15, 12 babu ni, a na 13 nan yanzu an fito kuma za a ci gaba da gani na. To labari ne wanda ni na gamsu da shi, social issue ne, ba kawai soyayya ba ne. In kana kallon Matan Gida zaka ga an taɓo issue ɗin iyaye masu amfani da 'ya'yansu su rinka nemo kuɗi ko ma ta wata hanya. An nuna abubuwa daban-daban inda ake blackmailing, a ɗauki hoton mutum ɗan siyasa a tura masa. To ai kaga social issue ne wannan.
Wannan yayi convincing ɗinka kai yadda ka ce bari.
Na yi shi ma Hisabi haka ne. To wayannan su ne 'yan fina-finan da na yi. Hisabi zai fara fitowa a kowace channel ne talabijin August ɗin nan. Shi ko wannan ya fara. Kuma ya sa na a ƙarshen fim ɗinsa, a episode na ƙarshe, Juyin Sarauta. Ni na fito a shugaban ƙasa a ƙarshen fim ɗin, ni ne shugaban ƙasa, ni ne resolving ɗin duk abin da ya faru a Juyin Sarauta. Gombe yasa aka kawo mota aka kai ni Gombe, na kwana ɗaya ko biyu, ya ɗauko abin da ya kamata ya ɗauko na haƙƙi ya bani, na juyowa tare ma muka dawo Kano a mota da shi. So wannan dalili, amma in zaka kira ni a waya ka ce in maka fim, na rantsi da Allah shi ma ko miliyan 1000 zaka ban, bana buƙata. Girmamawa ita ce. Kuma da yawan yaran nan yan fim kawai kira suke a waya, ko an gaya musu yunwa muke ji, ko dan sun daina ganin mu an gaya musu, ko da yake dai babu shimfiɗa. Ina jin ba a gaya musu su waye ba, kawai shigowa suka yi kai tsaye. Ba a gaya musu Mandawari ne wani shine wani ba, ba a gaya musu wani shine wani ba, ga irin gudunmawar da ya bayar. Yaro kawai zai kira ka a waya ya ce ina da fim gobe sun kaza, wallahi ba zan yi ba. Ba girman kai ba ne. Babu respect, ba discipline. Wanda ya kira ma ba shi da da'a. Ina da office na kamfani na har gobe. In kana son ka gani ka zo mana. In labarin ka yayi na yi, in bai yi ban baka haƙuri. In ma ta kama in ɗauki gudunmawa in baka, in ce ka je ka nemi wani, shi ya fi dacewa. Wannan shine dan abin da zan tofa.
Masha Allah, to Allah ya ci gaba da riko da hannayenku.
Amin.
A mintin ƙarshe, menene muhimmin kira da kake da shi ga 'yan Najeriya a siyasance?
To wannan magana taka kira yayi kyau. 'Yan Najeriya, ku tsaya ku nutsu. 'Yan uwana 'yan Najeriya, gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiyar Najeriya. A nutsu, a dubi yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Bimi dacen shugabanni, wasu shugabannin suna ƙoƙari, amma mafi yawan shugabanni ba mu dace ba. Ba su ɗauki ƙasarmu sun saita ta a turbar da za ta fi kowace ƙasa arziki a duniya ba. Muna da ma'adanu a ƙarƙashin ƙasa, amma har gobe import muke yi na kayayyakin da muke amfani da su a ƙasar nan. Muna da yadda za mu samu wutar lantarki, amma har yanzu wutar lantarki ta ki samuwa a ƙasar nan. Har ta zama ma yanzu sola ita ce kawai, in kana da kuɗi da borehole da sola kai wa kanka mafita, wanda gwamnati ce ya kamata a ce ta ɗauki nauyin wannan.
Komai dai sai talaka yi wa kansa.
Kowa sai talaka yi wa kansa, asibiti, makaranta. Wannan ɗan Najeriya ka tsaya ka nutsu ka duba haka sauran ƙasashen duniya suke. Ka yi tunani in ka tafi wata ƙasa, daidai da Nijar makwabciyarmu nan, ƴan uwanmu ne a cikinta wasu da yawa haka suke, suna bin doka, suna ƙoƙarin inganta rayuwar mutanensu. Haka shugabanninmu ku suke mana mu 'yan Najeriya.
To ta ina zai gyara talaka in yayi wannan tunanin?
Shine idan an zo zaɓe, Kai ya zaɓen kuɗi ko taliya. Ya zaɓi ra'ayinsa. In Mejo Almustapha ne ya cancanta, kawai ka ba Mejo Almustapha ƙuri'arka ka gani. Ka tsaya a ƙirga ta da kai.
Ka sa ka tsare ka raka.
Yawwa, idan ba mu yi haka ba, ba za mu iya canja ƙasar nan ba. Revolution ne ba na kisa ba, ba na ka ɗauki makami ba. Da ƙuri'ar ka za ka kawo revolution, ka zaɓi wanda ya cancanta, ba wanda ya baka shinkafa kwano 5 ko da sallah ya turo maka da abinci ko ya baka ragon sallah. Ba shi ba ne fa wanda zai fidda kai daga ƙangin da kake ciki. Kai kuma ya rage tunaninka ka ga waye. Ni dai na baka saƙo, ɗan uwana ɗan Najeriya.
To Allah ya sa sun ji, kuma Allah ya tabbatar mana da shugabanni na gari a kowane mataki.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance na tsawon sa'a guda da muka gabatar da bakonmu Alhaji Hamisu Lamido Iyantama, wadda suka bibiye mu tun farkon shirin sun ji irin matsayin da ya riƙe a siyasance bayan kasancewarsa tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano, kana guda ne cikin iyaye a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Mun gode ƙwarai da gaske, Hamisu Lamido Iyantama, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na gode masu sauraro, kuma kai ma ɗan uwa na gode da ka gayyace ni wannan shiri.
Masha Allah, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.